Wanda kafin Imamul Baihaqi akwai Abu Abdullah Al-Husayn ibn Al-Hasan ibn Muhammad ibn Halim, yana ce mai Al-Halimi ke, yana littafi Al-Minhaj fi Shu'abil Iman, Al-Minhaj fi Shu'abil Iman. Sannan shi Imamul Baihaqi shi ma ya biyo shi a baya, ya yi littafi mai take Shu'abul Iman, Shu'abul Iman. Sannan sai aka samu wanda ya iktisarin littafin Imamul Baihaqi shine Mukhtasar Shu'abul Iman, Mukhtasar Shu'abu al-Iman. Littafin al-Imamul Baihaqi yana ce mai Al-Jami'u li Shu'abil Iman, ma ya fi shahara da Shu'abul Iman na Imamul Baihaqi. Dukkan sun kawo mana kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗa, al-imanu, imani, bid'un wa sab'una, sassan imani, ayyukan imani abubuwa 70 da ɗori. In an ce bid'un, kamar da ya gabata, daga 3 zuwa 9, mana daga 73 zuwa
9 ke. Aw bid'un wa sittuna, ko kuma dai 60 da ɗori, daga 63 zuwa 69. Domin malamai sun fi rinjayar da riwayan farko, bid'un wa sab'una, 70 da ɗori. To sai ke cewa fa afdaluha, a wata riwaya fa a'laha, mana riwayar Muslim fa afdaluha, a cikin Shu'abul Iman gaba ɗaya mafifici qaulu la ilaha illallah, mana aikin harshe shine mafifici ke. Wa adnaha, ƙasa-ƙasa cikin imani, imatatul adha anit tariq, shine gusar da ƙazanta kan hanya. Kaga ƙasa-ƙasa aikin gangan jiki.
To sai ce wal haya'u shu'batun min al
iman. To kaga ita kuma haya tana sama da me? Adnaha, tana sama. Sai nuna maka aikin zuciya. Aikin harshe shi yafi sauƙi. Aikin gangan jiki shi yake ƙasa-ƙasa, sannan kuma aikin zuciya. To idan ba mance ba, mun fara karanto wasu Shu'abul Iman daga gurin imamul, daga Muktasar na Shu'abul Iman din na Al-Maqrizi, al-Imam Abul Ma'ali Umar ibn Abdurrahman Al-Maqrizi. Ya rasu hijira tana 699, mana shekara ta 700 dai ba ɗaya kawai ke, 700 ba ɗaya. Domin tsaya kan nukta ta 40 daga cikin Shu'abul Iman. Me zan yi ne in samu imani? Kaga akwai imani da Allah, imani da manzannin Allah, imani da mala'ikun Allah, imani da Qur'ani da dukkan sauran littafai, imani da kaddara, imani bil yawmil akhir, imani bil ba'thi ba'da al mauti, tabbata za ta yadda ni, al imanu bi hashrin nasi ba'da ma yub'athuna min quburihim ila al mawqifi, tabbata za ta yadda ni za zuwa mahshar, gurin da za a tayar da mu gaba ɗaya. Ka yi imani cewa darul mu'minin wa ma'awahumul janna, darul kafirin kuma wa ma'awahum annar, wal iyad billah. Al imanu bi wujubi mahabbatillah yana daga cikin Shu'abul Iman, wajabcin ƙaunar Allah, al khawfu min Allah azza wa jalla, ar-raja, kyakkyawan fata, al-imanu bi wujubi tawakkul, wajabcin dogaro ga Allah. Dogaro ga Allah ma yana daga cikin Shu'abul Iman. Sannan kuma ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, al-imanu bi wujubi mahabbatin nabi, wannan shine na 14 ke. Sannan kuma ta'zimun nabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma na cikin Shu'abul Iman, girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka kyamaci ka koma kafirci kamar da kake kyamatar a tura ka wuta, yana daga Shu'abul Iman. Neman ilimi yana daga cikin Shu'abul Iman. Nashrul ilm, yaɗa ilimin, yana daga cikin ayyukan imani. Ta'zimul Qur'an al-Majid bi ta'allumihi wa ta'limihi, girmama Qur'ani ta hanyar ka koya kuma ka karantar.
Da kuma hifzu hududihi wa ahkamihi wa ilmi halalihi wa haramihi. Ba tajwidi ba kawai kenan ko? Mun fi damuwa da tajwidi da makharij, ba shine kawai ta'zimul Qur'an ba. Ta'zimul Qur'an al-Majid bi ta'allumihi wa ta'limihi wa hifzi hududihi wa ahkamihi wa ilmi halalihi wa haramihi wa tabjili ahlihi wa huffazihi wa istish'ariha yahiju ila al-buka min mawa'idi Allah wa wa'idihi. Wanke ana karanta ma ayoyi kaga ana kuka, to ku yana da cikin imani. Na 20 at-taharat, 21 as-salawatul khams, az-zaka, as-siyam, al-i'tikaf, al-hajj, al-jihad, al-murabata, الثبات للعدو وترك الفرار من الزحف, yana daga cikin imani. Al-khums min al-maghnami ila al-imam wa ummalihi, a ba da khumusi ga shugaba da kuma ma'aikatan shi, shi ma cire khumusi yana cikin imani. Al-itqu bi wajhi Allah, bi wajhi at-taqarrub ila Allah, ka yanta bawa saboda Allah. Al-kaffaratul wajibat bil jinayat yana daga cikin shu'abul iman. Kafara ta kama mutum yayi, yana daga cikin abin da zai kara mai imani. Al-ifa'u bil uqud, ka cika alƙawari, duk wani alƙawari ka cika shi. Yayi wallazina amanu awfu bil uqud. Ta'didu ni'amillahi azza wa jalla wa ma yajibu min shukriha. Yake mu ta kallon muna ƙirga ni'imomin Allah bai ba mu. In an ce babu wuta, to ai zuwa da safe ƙarfe 7 wutan Allah ya kama. Yake kuma ba za a ɗauke ba sai cikin dare. Kuma za ka ganta galleliya sosai, ba irin wannan wuta ta power holding ba. Wannan shi ma daga cikin ni'imomin Allah. Iska da muke shaƙa, alhamdulillah. Inda hannun gwamnati ya ce an cire mata tallafi, talaka ka mutu, an gama. Amma tun da yana hannun Allah ne, bayan da suka iya. Ruwan sama inda yana hannun su ne, ce a to sun cire tallafin ruwan sama, kamar da aka cire na fetur, aka cire na gas, aka cire na mai kerosene, aka cire na menene na menene, duk an bi an ciccire. To mu dinga ƙirga nimomi na Allah, yana daga cikin shu'abul iman. Da ma mun mance kawai fetur shine nema kawai, khalas, sai mu tabbatar ma nimomin Allah. Kuma gashi Allah ya ba mu nimomi masu yawa. Hifzul lisan, mun da kiyaye harshe na. Al'amanat yana daga cikin shu'abul iman. Tahrimu qatlin nufusi wal jinayati alaiha yana daga cikin shu'abul iman. Tahrimul furuj, haramta farjoji yana daga cikin shu'abul iman. Wa ma yajibu fiha min at-ta'affuf, da kuma abin da yake wajabta mu kame. Qabdul yadi anil amwal, yau ka kama hannunka kar ka ci dukiyan kowa. Ya allazina amanu la taqulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Wujubu tawarru fil mata'im wal masharibi, tsantseni wajen abin da zaka ci ko zaka sha. Sannan wal istinabu amma la yahillu minha, wannan na 39 ke. Na 40 cif cif, tahrimul malabisi waz zayyi wal awani, kamar abin da ya shafi alhariri. Man labisa alharira fi dunya falan yalbasahu fil akhirah. Duk kudinka, to ballanta ce ka zo ka wani gidan zinare, kamar yadda wani Alhaji can yayi can tana haka ke can can, za ka ga ana nuna shi yayi gidan zinare, gidan an kashe kuɗi, an kashe kuɗi, an kashe kuɗi. Haka haram, gidan zinare haram, gidan zinare ya Alhaji haram, haram. To kaga ya sha biyan kuɗi, ya bugar da shi ke. Na 41 shi za mu tashi yanzu zuwa na 77, mu iya sanin shu'abul iman, maybe imanin namu zai ƙaru insha Allah. Yace na 41, tahrimul mala'ibi wal malahi al mukhalifati lishari'a, haramcin wasanni da wargin da ya saba ma shari'a, kamar irin lido, karta. A cikin Sahih Muslim daga Buraida bin Husayyib ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, Buraida yake cewa man la'iba bin nardashir fa ka'annama sabagha yadahu fi lahmi khinzirin wa damihi. Wanda zai je yana buga lido, ya je yana karta, to kamar ya ɗauki hannun shi ne ya je ya sa a cikin naman alade, Da jinin alade. Kuma zaka samu yanzu akwai karta da lido da suka fito sababbi a waya. Za ga samari in sun taru sun zagaye waya, to shi ake kaɗawa ke. Yanzu wancan da ake kaɗawa, wancan tsohon tsohon yayi ne. Ko da har manyan mutane fa an gewaye waya wai taɓa na taɓa me ha ya ga Allahu musa. Mutane ba san ciwon kansu ba. Al-iktisadu na 42, al-iktisadu fi nafaqati. Yawa in da ka ciyar, ka ciyar tsaka-tsaki. Wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana bayna dhalika qawama. Kuma ga hadithin al-Mughira bin Shu'ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana abubuwa uku. Yace inna Allah harrama alaikum uquq al-ummahat wa wa'd al-banat wa man'a al-wahat wa kariha lakum qila wa qala wa kasrat as-su'al wa ida'at al-mal. Salwantar da dukiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya hana. Ya zama tsaka-tsaki. Na 43, tahrimul ghilli, tarkul ghilli wal hasadi. Oke, mu bar hasada ga juna jama'a. Wannan a kullum da kullum muke cewa min sharri hasidin idza hasada, muna neman tsari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la tahasadu, ku daina hasada ga juna. To barin hasadan yana daga cikin shu'abul iman. A ƙarshe ce wa kunu ibadallahi ikhwana, mu bar hasada. Na 44, tahrimu a'radin nasi, yau haramta mutuncin mutane, wa ma yajibu min tarkil waqi'ati fiha. Ka duba innal ladhina yuhibbuna an tashi al-fahishatu fil ladhina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Wanda suke son barna ya yaɗu a cikin muminai, to khalas, suna da azaba duniya da lahira. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ya ishi mutum sharri ya wulaƙanta ɗan uwan shi musulmi. Bi hasbi min sharri an yahqira akahu almuslim. Kullu almuslimi ala almuslimi haramun damuhu, haramun damuhu, sai ce wa maluhu wa irluhu, da mutuncin shi. Haramun ne ka ce kana zagin mutane, musamman ma wanda suka rasu, musamman wanda suka rasu, ko musamman ma wanda ya ce malamai ne, malamai na duniya. To sai a samu wani ruwaidi ba, nan ce ruwaidi ba, ba sai an fassara maka shi ba, wai shi ne yana zagin irin wannan ba, kamar irin su Ibnu Taymiyya a nan Najeriya fa. Wani ruwaidi ba mara hankali yana ce Ibnu Taymiyya, to Ibnu Taymiyya ne tare maka ne? Duk magana sai ya sa Ibnu Taymiyya. To ka jira zuwa mutuwan shi, zaka ji me zai faru. Zuwa mutuwan shi zaka ji me zai dinga faɗa a bakin shi. Tabbas ba Fir'auna Allah ya riƙa shi a ruwa ba, ya cuci bani Isra'ila da yawa, hatta idza adraka al-gharq. Me ko kai ce la ilaha illallah, ce ina ai baka isa ba, la ilaha illallah ka ci bulus. Qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Isra'ila. To me ka zo nan bani Isra'ila ce la ilaha illallah kuwa? To in dai mutum ya saba cutar wayansu, lokacin mutuwar shi zaka sha mamaki, zaka ji mutum yana bakin shi, wallahu musta'an. To musamman da wanda suka riga suka rasu, an rufe chapter su, ba ruwanka, ba ruwanka da zage-zage, wane wane wane, a'a. In kuma ka ce ka ki ji, to shi kenan, ba za ka ki gani ba. In kuma ka gani ba, ba za ka ga mai kyau ba. Ikhlasul amali lillahi azza wa jal, oh, yana daga cikin shu'abul iman. Wannan shine na 45, ikhlasul amali lillahi azza wa jal, ikhlasi dan Allah, yi dan Allah. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa. Yana daga cikin shu'abul iman. Daga yi wata muhabara, ikhlasi, ikhlasi yana da muhimmanci matuƙa. Akwai Al-Fudail ibn Iyad yake cewa Allah baya karɓan aiki sai ma kana khalisan sawaba.
Al-khalis as-sawab, sai in ka hada su. Al'amalu idza kana khalisan wa lam yakun sawaban lam yuqbal. In ka yi dan Allah bai zama dan akan sunna ba, ba za a karɓa ba. Ka yi sunna sak babu ikhlasi, shi ma ba za a karɓa ba, hatta ya kuna khalisan sawaba. Al-khalisu abin da aka yi dan Allah, sawaban abin da aka yi shi akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga kenan bin sunna yana ƙarƙashin ikhlasi. To yana da muhimmanci mu dinga lura da me muke a cikin ibadunmu. Ka dinga lura, laisa hakaza allamana Rasulullah. Khalas, ya ishe mu wannan hadisi. Abdullahi bin Umar ya ci shawa shi, alhamdulillah wassalamu ala rasulillah. Shi a wa ana aqulu alhamdulillah wassalamu ala rasulillah, ai laisa hakaza allamana Rasulullah, ai ba haka manzo Allah ya karantar da mu sallallahu alaihi wasallam. To kaga bin sunna yana ƙarƙashin ikhlasi. السادس والأربعون من شعب الإيمان السرور بالحسنة. Ka kasance kana farin ciki da kyakkyawa. As-sururu bil hasanati wa ihtimami bis sayyi'a. Ke in kayi mai kyau kai farin ciki, alhamdulillah, alhamdulillah. Sannan kuma idan mummuna ne ka samu ka damu, yana daga cikin shu'abul iman. Yana daga cikin shu'abul iman. As-sabi wal arba'un mu'alajatu kulli dhanbin bit-tauba. Duk zunubin da ka yi shi to kai ƙoƙari ka tuba. Duk zunubi a ƙarƙashin ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, da kuma wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Min shu'abil iman الثامن والأربعون القرابين. قرابين، ما معنى قرابين؟ إن من القربان، وجملتها الهدي والأضحية والعقيقة. Yau ka kasance kana gabatar da qurbani. Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Kada kuma kana da kuɗi ka je aikin hajji sai ka ɓoye dalolinka, sai ka siyo matanka hadaya da maƙota da mutanen garinku. Hadaya shine mai kenan? Kyaututtuka. Amma ga hadaya da take wajibi, faman tamatta bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. Famastaysara, ka ba da abin da ya sawwaka. Sai ka ga wani yaki kuma sai ya kawo ma matan shi da makota duka dai sai a Taraba, ai Alhaji ya da, alhamdulillah, alhamdulillah, Alhaji ina tsaraban mu ce, to ai kai latti, to amma dai za a dan duba. Eh, in dai ka je maka tun da garin karamci ne, masha Allah, eh, to kai ma ka ɗan yi karamci a garin kuma. Amma sharadi ne na je aikin hajjin zo ma da wani kyauta? A ina ka samu haka? In dai ya samu dama in zo ma da ruwan Zamzam, kai ma ka ɗan samu albarka, amma ba wai in tawo ma da in cika akwati duka kayan kyauta. Wannan dai an saba kuma ɗabi'a ce mai kyau. To hadaya ita ce wajibi. Faman tamatta bil umrati ila al hajji qala famastaysara min al hadi. To kaga ɗalibai akwai wayo, kana karatu a can duk wata duk wata za a baka riyal 800 da ɗoriya, riyal 800. Da dole yanzu riyal da ta tashi ɗari nawa? Kusan 400 ba. To ka buga 800 sau 400, ɗalibi ana bashi abin da bai gaza 250,000 duk ɗalibi kawai. Sun can duka akwai wadata, masha Allah, duk ɗalibi, ba malami ba. Malami kam ai masha Allah tabarakallah. Ɗalibi ba, to yadda wai ɗalibi zai tafi aikin hajji sai ce ba shi da kuɗi. Ba zai yadda baka da kuɗi, wannan duk kuɗin da ake baka yana suke? Ya shiga adashi. Ok, ya dawo Najeriya zai sai gida.
To kuma Allahu musta'an, ka samu gidan har yanzu dai bai samu ya siya ba, har zuwa yanzu dai. Zai sai mota da kuɗin jami'an ne zaka sai mota? A ka bari kawai ka ciyar, kai ma Allah ciyar da kai. So da yawa wani ya dawo sai ka samu ya fi samu abin da bai samu a can ba, da yawa da yawa. To wannan irin wayo wayo duka gaskiya babu kyau. Ka yi aikin haji, ka yi hadaya kawai. Kuma Allah ce fa mastaisara, shikenan. Allah bai ce lalle sai na kaza ba, a abin da ya sawwaka. To yana daga cikin me? Yana daga cikin shu'abul iman. To kaga Alhaji, in zaka je kai hadaya, ka je kawai kai hadaya, zuciyarka ɗaya, yana cikin shu'abul iman. Kar ka tsaya kana wuni, kai mu ragon nan na maka fa gaskiya mu ya mana tsada, kai inda daga nan Najeriya na siya, kai ka ga yafi mun, ai menene menene, har ka zo ka bata ladan ka kakaf. Ba'atu ulil amri, ke shugabanni a dinga musu biyayya. Yake shi ita ce ayar nan sananniya, ya ayyuhal ladina amanu. Kama a cikin ya ayyuhal ladina amanu wannan ta fi shahara da ya ayyuhal ladina amanu kutiba. Yake kutiba alaikumus siyamu, kusan kowa a Najeriya ya santa. Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah, ayar da'a ko? Amma aka ce a farawa da'a, ati'u Allah wa ati'u rasula. To kaji ulul amri ma ba su ati'u ba, zai ce wa ulil amri minkum, ba ce wa ati'u. Okay, na su fende in sun ma Allah biyayya, in sun ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam biyayya. Man ata'ani faqad ata'a Allah, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa man asani faqad asa Allah, wa man yuti al amira faqad ata'ani. Dole ma shugaba biyayya fa ya ma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wa man ya'si al amira faqad asani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ya Aba Dharr, isma wa ati walau abdan habashiyan. Ko bawa ne bai cancanta ba, to ka ji kai biyayya. Wannan na 40 da nawa da tara kenan. Na 50 cip cip, alhamsuna. Oke, at-tamassuku bima alaihi jama'a, ka riƙe abin da jama'a suke kai. Wannan shi ma na da shi shu'abul iman. Ma'ana Allah ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. To kada mu rarraba, kuma mu daƙile duk hanyar da za ta kawo mana rarraba. Ga misali ɗaya na sha faɗan shi, Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu amina. An san ya ake abin yi salloli ana yin su raka'a biyu ne kasuru. Da aka tambayi Abdullahi ibn Mas'ud, ga Usman yanzu shi ijtihadin shi ya bashi raka'a huɗu. Masu tambaya suka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai na yi sallah bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam raka'a biyu, a bayan Abubakar raka'a biyu, a bayan Umar raka'a biyu. Kai wa sadran min khilafati Uthman shi ma biyu yake yi. Amma shi ne limami kuma shi zai ba da sallah bina. Abdullahi bin Mas'ud haka yake bin shi raka'a huɗu. Can dai shi ya haka ya ce a to falaita hazzi min arba'i raka'at raka'atan mutaqabbalatan. Kai to na da a cikin rakoyi hudun nan da na bi shi, kawai Allah ya karɓa min rakoyi guda biyu kacal, sauran biyun kuma Allah ya fatali da su. A wata riwaya ce al-khilafu sharrun at-tamassuku bima alaihi al-jama'a. E ko da kaga ra'ayin Ibn Mas'ud shine daidai, sunna raka'a biyu. To amma yanzu kada zuwa na ta jamin jaka a raba masallaci kan jama'a su rabu, khalas shi sai bar nashi ya bi na imam. To dan Allah mu rage zafin kai, yana daga cikin abin da zai ba mu maslaha. Kama har kullum mu 'yan Najeriya to khalif tu'raf, abin da bai kai saɓani ba sai a ta saɓani na matsaloli ne kaɗan kaɗan, amma sai me kwan a tafi kawai, kai kaga za ka yi kaza, kai ka yi, ni na ga zan yi kaza, khalas shikenan, masallacin mu ɗaya, a tafi a haka ɗin, ba tare da na ma inkari ba, ba tare da kana mai inkari ko kana cewa ni ɗan bidi'a ne, eh ko ni ɗan kaza ne, ko kana tsangwama ta. Kai kaga za ka riƙe kaza, riƙe, ni na ga zan riƙe nawa, riƙe. Ka duba da yau matsalan assalamu alaikum da assalamu alaikum wa rahmatullahi, wannan ya shiga tarihi ba. Wa a ce a Jos ko a Najeriya an ta doke doke akan Ga 'yan sallama ɗaya, ga 'yan sallama biyu. Wai har kulle masallatai aka ta yi akan wa rahmatullah. Jifa jifa, generation suka zo na baya sai sun muku dariya, wallahi sai sun muku dariya. Ce wasu irin jama'a ne, baƙaƙen fata ne ko? Amma ko a ina? Wai a Jos. Saɓanin ya faro daga Jos. Ina ne Jos? Zai google sai nuna mai wai ga wani tsibiri da duwa wasu yake a nan ake ta doke doke akan wa rahmatullahi. To me manzon Allah yake yi? Kaga sallallahu alaihi wasallam, wanne ne mutawatir anin nabi sallallahu alaihi wasallam? Tun da yanzu komai na internet, yanzu kawai mutum zai ɗin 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 sai komai fito mai. Wanne ne manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam? Sallama ɗaya ne ko sallama biyu? Sai ga sun ta kai wa polisa suna ta cin kuɗin su. Har yanzu wasu masallatan suna kulle har yanzu. To kaga irin wannan aikin, fala haula wala quwwata illa billah. Allah mu dinga kasancewa at-tamassuku bima alaihi al-jama'a, al-hukmu bayna an-nas bil adli. Ya ranka da wannan ya shafi alƙalai kenan. Wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil adli. To har ni ma ya shafe ni, har kai ma. Wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Adalci. Yace na 52 daga cikin shu'abul iman akwai al'amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. An hada su a guri ɗaya, shine na 52 kenan. Okay, wal takum minkum ummatun, wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi. A samu wasu al'umma da suke kira zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari. Allah ce wa ulaika humul muflihun. Wannan fa su ne suka rabauta ba. Da kuma kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Kaga kenan al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar yana daga cikin shu'abul iman. In ka ɗauko wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd, kaga me suke? Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari. To lalle muna da buƙatar mu canza salon al'amru bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar da za ce sai lalle kawai mun zo mun haɗu a masallaci. Yana da kyau a dinga ziyartar ƙauraye a guraren da suke shaye-shayensu. Yana da muhimmanci. Ce yanzu yau juma'an nan za a kawo muku ziyara, shugaban kai za a gaya wa, shi zai gaya wa sauran mutanen shi, za a kawo muku ziyara kuma akwai ɗan goge wuya. Halas, za ga yadda za su amsa. Kamar mun tsaya kawai sai muhazara a masallaci masallaci. To kaga da muhazara cikin masallaci su za su gane addini kuwa? Sai dai wanda Allah ya so ya gane kai. Amma ba haka ba, wallahi daga nan zuwa shekara 50, daga nan zuwa shekara 100, ba canjin da za mu samu. Dole mu bi irin uslubin Annabi Nuhu alaihi salam, ad-da'wa al-fardiyya, fardiyya. Yau a dinga bibiyan su a ina suke yau, za a bi su can a musu wa'azi, a dan ba su abin da za a ba su. To za ka ga sun ce, malam, yaushe za a dawo, yaushe za a dawo? Yana da muhimmanci a dinga ziyartar wanda suke firsina, ana musu wa'azi. Maybe wani daga gurin ya yadda ya bar irin saɓon da yake a waje ke. Gidan kangararrun yara, kangararrun yara, in bai ji na baban shi ba, maybe malam ya ga mai wa'azi, abin da ya shiga zuciya zai iya canjawa. Gidan bege yana da muhimmanci. Kawai mun bar musulmai sai riddantar da su ake, kuma a garinmu muna nan muna ji kuma. To yana cin al'amur bil ma'ruf wa nahy, ba wai a masallaci kawai ba. Mu mun taƙaita wa'azin kawai daga masallaci sai wa'azin reshe na jiha, na ƙasa da ƙasa. Ina, abin ya wuce haka fa, ya wuce haka. Don ya ga ana ta wa'azi amma mutane kaman ba a yi, kaman ba a yi. An fi sauraron comedy, ko wa'azin ne ma an fi sauraron comedy. Ka je kai wa'azin ƙasa da ƙasan, wanda suka saurara ma yan kaɗan ne. To wallahu musta'an. Al'amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Na 53, at-ta'awun 'alal birri wat taqwa. Okay, ta'awun. Okay, Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Yana daga cikin Shu'abul iman, taimakakeniya alal birri wat taqwa. To lalle mu yi taimakakeniya da wannan annabi sai ce o to taimaki a ɗan uwanka, in ma shi azzalimi ne ko wanda aka zalunta. Wani mutum ya ce, ya Rasulullah, in dai shi wanda aka zalunta ne na san da zan, amma ya zan taimaki azzalimi? Ce tamna'uhu min adh-dhulmi, ka hana shi zalunci. Fa zalika nasruka iyyahu, ka taimaka mai ke, ka hana shi zalunci. To hanyoyin suna nan gashi nan da yawa. الرابع والخمسون من شعب الإيمان الحياء، kunya. Shine ce mana wal haya'u shu'batun min al imani. Sannan ya zo ta wannan shi hadisi ne mutawatir, mutawatir. Abdullahi bin Umar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji wani mutum yana ma wani wa'azi akan kunya, sai ce da'ahu, ƙyale shi, ai fa innal haya'a min al iman. Ba sai ka tsawaita mai, kawai fa innal haya'a min al iman. To in ka zo ka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ashadda haya'an min al azra'i fi khidriha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi budurwa tsananin kunya, irin yan matan da suke jin kunyan kansu ma, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ta kunya. Kuma yana daga cikin maganganun annabawa duka, inna mimma adraka nasu min kalamin nubuwwati al-ula idza lam tastahi fasna ma shi'ta. To kunyan ta fara gujewa, musamman ga mata. Ma kunya ga kowa yana da kyau, amma ga mata ya fi kyau. To yadda samu ina kunyan take? Ana ba mu labari da iyaye da kakanni yadda suke da tsananin kunya, matan da yadda suke da tsananin kunya, wasu ba sa fita da rana. Ce ba sa fita da rana. Yanzu cikin duhun nan ko irin bayan sallar asuba fit sun fita har sun je sun dawo. Ok, kuma yanzu mata su ne a keke napep, har gaban mai keken suke zama, har gaba, kuma har ɗaliban ilimi ma za su fita makaranta Asabar da Lahadi, gaban gobe kenan ba. Yanzu ka je manyan makarantu ka tsaya a hanyar ka gani, wallahi za ka ga mata suke hawa gaban keke, mata suke hawa mashin 2 in 1. Ina kunyan kenan? To dama dama ma ce ta hau mashin. Na ga wata yarinya ta hau, ce ke sauka, da na tafi sai ta hau mashin ɗin ta tafi. Da aka zo na gaya wa hidimarsa, wai menene menene, to ai babarta ce take ba ta kuɗin mashin ɗin. Ce to kaga ko babarta ta san tana hawa mashin. To kaga irin wannan iyayen annoba ne a cikin al'umma, annoba. To kaga ko kai ka hana, babarta ta ce ta je ta hau, kuma ba daga wani guri ba, kamar daga nan Dogon Dutse zuwa nan Bauchi Road, wajen kwatas kwatas ɗin nan, gaban gidan Total kenan. Daga Total sai gidan mai, sai wannan kwatas, shi kenan fa. Shi ne sai an bata kuɗi ta hau ne, ta hau mashin. To kaga ina kunya yanzu? Matan ƴan matan TikTok, ina kunya yake a wurin su? To wallahu musta'an. الخامس والخمسون بر الوالدين، بر الوالدين. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. عبد الله بن مسعود ke cewa na tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam wani aiki ne Allah ya fi so? Yace sallah akan lokaci. Sai wanne? Sai birrul walidaini. Sai wanne? Sai ce aljihadu fi sabilillahi. Yake kaga birrul walidaini na gaban jihadi ke. Abu na 56, silatul arhami, sadar da zumunta. Ga wasu ayoyi kusan iri ɗaya, sai dai ƙarshen bai bambanta. Allazina da wallazina, allazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala. Masu yanke abin da Allah ya umarni a sadar zumunta kenan. Ula'ika humul khasirun, wannan su ne tababbu. Da kuma wallazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi, wallazina suratul Ra'd ke 25, allazina suratul Baqara 27. To wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, zumunta kenan fa. Wa yufsiduna fil ardi, Ulaika lahumul la'natu, wannan su ne tsinannu, wa lahum su'ud dar, in wuta ke. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda yake so a shimfiɗa mai arzikin shi, a jinkirta mai wajen rayuwar shi, to lalle ya sadar da zumunta. To mu in zamani ne mun ce ba za mu sadar ba, saboda ya ɓata maka ranka, ya ɓaci, sarkin zuciya. Kowa ka taɓa shi yana da zuciya cikin mu, kowa kowa yana da zuciya. Eh, muna cikin kunci. Ok, tunda muna fama da yunwa, ok, su ne suke cewa mene? A hungry man, ok, is an angry man. Ok, tunda ana fama da yunwa, dole za ka dinga ganin ba daidai ba. Mutum ya fito to bai ci komai ba, sai ka ga kawai gaisuwa in kawai sai ya ce, "Malam, malam, wannan gaisuwar reni ne ba." A'a, wallahu musta'an. To ka ga dai gaba ɗaya zumuntar ƴan uwa babu, maƙoci da maƙoci babu. To ballanta ya ɗan gari da ɗan gari. Da za ka ga cewa zaman gidan haya kawai ya haɗa su. Yanzu akwai aminin babana, tun kafin a haife mu suke tare. Wai mene alaƙan ku da shi ne? Ce a gidan haya kawai suka sun zauna gidan haya ne. Ce ok, wallahi da ana ɗauka ko akwai wani zumunta ne can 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 can, sai gidan haya ne kawai. Ce ok. To sai kuma yaji yana cewa ko malam wani ne a can Kano. Ce ok, to mene alaƙan ka da shi? Ce a zaman gidan haya ne kawai. Ce ok, zaman gidan haya. Amma wallahi kamar yan uwa ni na ɗaukawa da ƙani ne, ashe kawai sun zauna gida ɗaya ne tare kawai shi ke tab a da kenan. To kaga abubuwa sun canja mana da yawa, mu dawo mu gyara. In ba haka ba kuma baba dama ya ce mana jiki magayi. Kamar maganan baban nan fa tana bin mu ne fa, jiki magayi. Gashi jiki kowa ya fara gaya mai. Abu na 57 daga cikin shu'abul iman, husnul khuluqi, kyakkyawar ɗabi'a. Kyakkyawar ɗabi'a. In ka bi wannan zaka samu littattafai malamai suke dangane da kyakkyawar ɗabi'a, littattafai. To lalle muna da buƙata, musamman mu 'yan Najeriya, mu kyautata ɗabi'unmu. Allah da ya tsarkake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kana kan ɗabi'u masu daraja ya Rasulullah. To kuma Allah ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. To ni kwaikwayo da shi musamman wajen ɗabi'un shi, ta ce shi mai gaskiya ne, shi sarkin haƙuri ne, akwai haƙuri, akwai afuwa, akwai yafiya, akwai karamci, akwai kunya, akwai zuhudu. Ga ɗabi'u nan barkace na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-insanu ila al-mamalik. In kana da bawa ka kyautata mai. Yanzu a maimakon bayi kana da yaron shago ko yaron aiki, to kyautata mai. Wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa bil sabili wa ma malakat aymanukum. Ka duba Abu Dharr al-Ghifari, ya sa riga da wando, bawan shi ma riga da wando. Ce a ya haka kuma ya Bazar? Ce wallahi wata rana ne mun yi zage-zage da wani, fashakani ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ran ya ɓaci, sai muka yi zage-zage, muka yi canjin maganganu. Sai ya ce manzo Allah sallallahu Abu Dhar ya aibanta ni da babata. Ce a ayyarta bi ummi, innaka mru'un fika jahiliya. Ce Abu Dhar, a ashe kai kana da sauran maguzanci ta tare da kai. Ce to su ƴan uwanku ne, Allah ya sanya su ƙarƙashin ku. To duk wanda yake da wani ya mallake shi, ya ciyar da shi irin abin da yake ci, ya sa mai tufafi irin yadda ya sa. To irin yadda ka sa ka ba shi irin shi. Ka sa yadi mai tsada, to ka yanka mai shi ma yadi mai tsada. To Abubakar kawai shi kenan, ya sa irin tufafin da ya sa haka bawan shi ya sa. Kaga Ahlus sunna sake na sunna sak, mu kuma sai dai mu ihu kawai filin wazi ya tashi. Haqqus sadati alal mamalik. To shi ma haka Ya ba wa mai gidan shi haƙƙin shi, yana daga shi shu'abul iman. Bal ma ga hadisi da yake sahihai ne da Muwatta ta Imam Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce: innal abda idza nasaha li sayyidihi wa ahsana ibadati rabbih falahu ajruhu marratayn. Za a baka lada har kashi biyu. Akwai huququl aulad, iyaye a ji tsoron Allah, ba ƴaƴa haƙƙinsu. Ya allazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nasu wal hijara. To sai da yawa zaka samu tabarbarewar tarbiyyar daga gurin iyaye aka saki. Da yawa yanzu iyaye ba san ina ƴaƴansu ke kwana, gurin da ɗan shi yake kwana bai sani ba, me ya abincin da ɗan shi ya ci ina ya samu, Allahu a'lam. Dole aka ga suna bi duk wani ƙarfe a gusar da shi, duk wani ƙarfe. Mota in an sami dama a fasa gilas ɗin a ɗauke batir, ta ita motar kanta ma an samu dama kawai a yi gaba da ita. To yana daga cikin haƙoƙin ‘ya'ya akan iyayensu, a kula da tarbiyyarsu, a ba su haƙoƙinsu. Akwai raddu salam, الثاني والستون من شعب الإيمان, mayar da sallama. Ka duba Allah ce: wa idza huyitum bi tahiyyatin to fa hayyu bi ahsani minha aw rudduha. Kuma haƙƙi ne, haqqul muslimi ala al muslimi khamsun, sai ce raddu salami. Wannan Bukhari da Muslim. Haqqul muslimi ala al muslimi sittun, idza laqitahu fasallim alayhi. In ka da shi ka mai sallama. A can kuma shi an mai sallama ya mayar ma da sallamar. Yana daga cikin shu'abul iman, yana daga cikin abin da muke wasa da shi matuƙa. Sai kama mutum sallama, assalamu alaikum, sai barka dai, assalamu alaikum, sai an dawo, assalamu alaikum, barka da dawowa, assalamu alaikum, ina kwana. Ga wasu rikitattun mutane biyu, ɗayan dai ban san ko ya mutu ko yana rayu. A daidai nan tasha na san shi, ya ce assalamu alaikum baba, da yamma fa, ce ina kwana, ce ai ina wuni. Ɗayan kuma a nan kwanan da ake cewa kwanan mutuwa, ha shi ma da yamma fa, assalamu alaikum, ce ina kwana, ce ai ina wuni. Wallahi daban-daban. Ce a wannan mutanen ko haka dai ake koya musu dai, maybe da gangan kawai ka ce ina kwana, sai ka ce ai ina wuni. To in ba haka me na gude, me na rudewa? A ba abin da zai rudar da ka. Assalamu alaikum, wa alaikum assalam, shi kenan. To almuhim, in ma baka mayar ba ana ta tara maka. Haqqul muslimi ala muslimi khamsun, raddu salami. Haqqul muslimi ala muslimi khamsun, raddu salami. Haqqul muslimi ala muslimi sittun, idza laqitahu fasallim alayhi. Akwai risala takaitacciya, na so in dubo tun da ba wuta, to kaga la haula wala quwwata illa, waya ba caji, ba wuta, ba babu ya ba dan Najeriya yawa. To bari iya ganin littafin ba. Al-Ilam sunan shi, bi ba'd ahkamis salam. Malam ya tattaro mana shashin hukuncin sallama. Littafi ne mai kyau. الثالث والستون من شعب الإيمان عيادة المريض, gaida mara lafiya yana daga cikin shu'abul iman. Oke, ga wani littafi wai ar-riyada fi fadl al-marad wal iyada. Ar-riyada fi fadl al-marad, falalan shi kanshi rashin lafiya, wal iyada, da kuma falalan mai gaida mara lafiya. Za ka iya samun salatin mala'iku 70,000 zuwa safiya ta yi, inda safiya kuma 70,000 za su shiga maka salati har zuwa maraice. To sannan kana iya samun aljanna ta dalilin gaida mara lafiya. Ga falaloli nan barkace, kaga dai littafi ne mai zaman kanshi. To sai yake cewa arrabi wa sittuna min shu'abil iman as-salatu ala man mata min ahli al-qibla. Kai sallah ga wanda ya mutu a cikin musulmai, inda yana sallah khalas, kamar sallah yana daga cikin shu'abul iman. Kuma yana daga cikin haƙoƙin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ambata: haqqul muslimi alal muslimi khamsun: raddu salami wa iyadatu al-marid wa tashmitu al-aqisi wa ittiba'u al-janaizi wa ijabatu ad-da'wati. الخامس والستون من شعب الإيمان تشميت العاطس.
Idan mutum ya atisha ya ce alhamdulillah, ka ce yarhamukallahu. As-sadis was-sittuna muba'adatul kuffar al-mufsidin. Kai nesa nesa da shiryan kafirai, hanyar su daban, hanyar ka daban. La yattakhidhu al-mu'minuna al-kafirina awliya'a min duni al-mu'minin. As-sabi was-sittun ikramul jari, girmama makoci. Ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrisuhu. Makoci ya Rasulullah, makoci, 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 makoci. To sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka, idan makoci ya rasu za a ce makocin shi zai samu gane shi. To ka duba dai musamman irin ghetto area da za samu ruwan fitsari, kai har da na bayan gida ma, da shaddar ma wani gaba ɗaya ke sakewa, gaba ɗaya ke sakewa. Ko ranar na shiga New Market ana ruwa, daga can wani lungu nan New Market ga wani kwararo, wallahi kashi suke saki, kuma ga shagunan mutane. Ce to kaga mutane ko la haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Fitsarin ruwan gidanka khalas, duk ruwan wanke-wanke, ruwan menene duk ya faɗo hanya ya ɓata mutane hanya gaba ɗaya. Kuma duk wanda zai wuce ce Allah ya isa. To kaga shikenan, Allah ya isa. In kuma sai da larabci kar a gane, hasbi Allah, shikenan, hasbi Allah. To ya fi sauƙi, hasbi Allah. Za a ɗauka kai zikiri da ashe ka ce Allah isa ne, ka ce Allah isa da larabci kenan, hasbi Allah. An ɗauke mana wuta kusan sati ɗaya, hasbi Allah, shikenan, hasbi Allah. Duk wanda yake da sila wajen lalata wutan ko kuma rashin gyara ta, hasbi Allah, shikenan. Kaga in talaka ya, to yanzu talaka nawa aka cuta ne? To ba har masu kuɗin ma, har masu kuɗin. Kamar wata makarkashiya ce ko menene, Allahu a'lam. To duk wanda yake da dai hannu, khalas. Wattaqi da'watal mazlum, shikenan. Ka ji tsoron addu'an wanda ka zalunta fa. To ko kuma a ce mutane ƴan tsiraru ne suna so su wani handama a gurin, ko suna so su katar da kuɗi mai yawa, ko suna so su azabta kawukansu. To kaga da kuɗin Allah isa za ka yi kuɗi ko? Ina kuɗin ba zai taɓa maka albarka. To Allah ya kasance mu kama ne girmama maƙota, haƙoƙin maƙotaka. Wannan shi ma akwai littafai da dama. Mene haƙƙin maƙota? Sai mun duba sosai. As-sitru ala ashabi al-quruz. Oke, wanda ya laifi babba kuma ba a kama shi ba, halas, ka sitirce shi, ka tuba kawai, Allah ya gafarta maka, an gama. Ba ka ce sai ka bi diddigi, kai yanzu kana so ka kama mai laifi. Kamar yanzu jami'in Najeriya ke, shi kawai zai fita da niyan ya fake don ya kama mai laifi, ko kuma dai ya kama wanda zai kama don ya samu kuɗi. To kaga irin wannan aikin yana da haɗari ba, yana da haɗari matuƙa. Sai ka ce to na baka, mun taɓa haɗuwa da wani BIO, kamar za mu je ina ne, Kano ne ko Jigawa, Jigawa ko Gombe ne, Gombe. Ya tsare mota, falas, ina takaddu? Takaddu sun ƙare. To sai karɓi takaddu gaba ɗaya, ce zai tafi da su ofis. Yanzu ka turo da kuɗin a maka takaddun. Ce ok, ka turo da kuɗin can ofis. Shi bai karɓi ko sisi ba. To kaga kenan ya mai adalci ko? Tunda takaddun sun ƙare kuma shi bai jaddada ba, to shi kenan yanzu kawo takaddun gaba ɗaya. Sai ya karɓa ya tafi. Ka turo ga namba, ka je ofis, shi kenan ka biya, za a maka komai da komai. Sai ka turo kai a karɓa, an gama. Da maka ganzo wayansu ba haka suke ba ko? Yanzu dole sai ka bashi nashi, kuma ya kai ka ofis, sai kuma sake karɓar nasu, kuma sai ka zo ka yi takaddun dole. To ya kamata dai mu kasance masu ne masu tsari, masu adalci. As-sitru ala ashabil quruz, as-sabru ala al-masa'ib. Na 70 cip cip, mu dinga haƙuri akan musibu. Khalas, wa bashiri sabirin. Allah ya ce fasbir ya Rasulullah, fasbir ma sabran jamilan. Okay, as-sabru jamil shine da ba complain, la fihi wala ma'ahu. Fasbir sabran jamila.
Don za ka ga an mai abun da ya kamata ya ran shi ya ɓaci, shi ya kai innama sabr inda sadmatil ula. Ai ba komai, tashi ki tafi kawai. Ok, kaga wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To haƙuri dai ya kama mu lalle lalle. Dan Najeriya, lalle alaika bis sabr. Ke ya kamata kuma a ta karatu yanzu akan haƙuri, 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 haƙuri. Don ba baka yi haƙurin ba, za ka yi? Wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa 'ala al khashi'in. Ya ayyuhallazina amanu ista'inu bis sabri was sala innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Akwai zuhudu da kuma taƙaita burace-burace, yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci. Zuhudu ma'ana ka fifita lahira akan duniya. Mu kwaikwaya daga gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ce izhad fi dunya yuhibbuka Allah. Al-ghiratu na nawa kenan? Wa tarkul mira'i, ka kasance da kishi da kuma rashin janin jaka. Al-iradu anil lahwi, ka kau da kai barin wasannin banza. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil lahwi mu'ridun. Yanzu lahu ne dole ya ce lalle sai mun kalla, lalle baka neme shi ba fa shi zai zo maka. Yanzu kana buɗe Facebook, za ka gana ta turo maka wasannin banza, kama daga ƙwallon ƙafa ne har ma baka yi ma sai ka so ka san suwaye da suwaye ma 'yan ƙwallon. Eh, why top scorer yanzu a Nigerian League, duk sai an ta turo maka, sai ka ta dubawa. In ana wancan na Turawa kana ciki, duka dai ga su nan wasannin banza ga su nan daban-daban. Wallazina la yashhaduna zura wa idza marru bil lagwi marru kirama. Yana daga cikin shu'abul iman na 77, aljudu was-sakha, kyauta. Da wanda zaka samu Allah yana siffata masu tsoron Allah da bayarwa. Wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Siffar su ta farko shine ne alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i yunfiquna. Fa anzartukum naran talazza la yaslaha illa al-ashqa alladhi kazzaba wa tawalla wa sayujannabuha al-atqa. Me yake yi? Alladhi yu'ti malahu yatazakka. Ka duba mutanen Madina, Allah ya ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wa la yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu kuma wa yuthiruna ala anfusihim. To yana daga cikin abubuwan da muka rasa mu 'yan Najeriya, wa yuthiruna ala anfusihim. Yanzu kowa yana son kanshi ne kawai, so so ne. Mun daɗe muna ji wannan so so ne, amma son kai ya fi. Kaji ko da arziki a garin su wane gwara a garin ku, to da gidan su wane gwara a garin ku, da ɗakin su wane gwara a ɗakin ku, da hannun su wane ma gwanda a hannun ku. To aljudu was-sakha. Da wannan ka duba Abdullahi ibn Abbas ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nasi, ya fi kowa kyauta. Kuma ya mala ya kama hadisin Bukhari da Muslim, ma min yawmin yusbihu al-ibadu fi illa malakan yanzilani. Ɗayan addu'an ba tana da kyau, ɗayan ba kyau. Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Ɗayan kuma ya ruwa ce Allahumma a'ti mumsikan talafa. Al-khamis was-sab'una min shu'ab al-iman, akwai tausayi ga ƙanana, tausayin ƙanana da girmama manya. Man la yarham annas la yarhamuhu Allah. Man la yarham saghirana wa lam ya'rif haqqa kabirina falaysa minna. To kaga manya su ji tausayin ƙanana, su kuma ƙanana su dinga ganin girman manya. Amma yanzu ɗin wallahi Musa ya ga yaro ƙarami ya ce jalla ji wannan wawan baban, wai ji wannan wawan baban. Ya yarda dai baba ne amma wawa. Musamman ka duba masu tuka mashin da masu tuka keke napep, dama su din ne dai suka dawo nan, su biyun nan kuma kusan a ko'ina. Inda ko a Makka ne in ka duba mai mashin illegal kenan, za ka ga cewa halin shi Irin namu ne, ko a Makka ko a Madina, in dai ka ga ɗan mashin, to za ka ga halin kusan haka yake, sai ‘yan kaɗan. To dan ya kamata muna girmama wanda suka girme mu, mu kasance masu respect. To yana cikin Shu'abul Iman. Sai ce as-sadis wa sab'un islahu dhatil bayn. Yanzu ka san kana gaba da wani, to lalle lalle ku je ku sulhunta. Ala ukhbirukum bi afdal min darajati as-siyam was salati was sadaqa? Qalu bala ya rasulullah. Qala islahu dhatil bayn. Gyara tsakankani. Ka san akwai wanda yake jin haushin ka, to kai kai ƙoƙari ka kira shi. To kuna lafiya? Alhamdulillah. To shike. Na 77, an yuhibba ar-rajul an yuhibba ar-rajul li akhihi al-muslim ma yuhibbuhu li nafsihi. Ka kaunaci ma ɗan uwanka irin abin da kake so ma kanka, yana daga cikin shu'abul iman. To kaga mu kuma ce a so so ne, amma san kai yafi. To kaga daga nan muka faɗi ke, wal iyadu billah. Wannan shine a taƙaice dai muktasar na shu'abul iman, abubuwa 77. To Allah mai girma da kuka ƙawata mu da ƙawan imani. Wannan hadisi kenan na bakwai, al-imanu bid'un wa sab'una aw bid'un wa sittuna shu'ba, fa afdaluha qawlu la ilaha illa Allah, wa adnaha imatatu al-adha 'an at-tariq, wal haya'u shu'batun min al-iman. Sati mai zuwa mana tare da istiqama. Oke, karatu ne shi ma mai muhimmanci. Mun samu imani sai mu kasance istiqama yana da muhimmanci sosai. Ina iya tana Sheikh Ismail ya gabatar da wata khutba a nan masallacin Albayan da wannan take al-istiqama. To sai kuma aka gayyaci wani malami, shi ma sai ya gabatar da irin wannan da shi ma akan istiqama, kuma duka yana masallacin. Sai na ji na malam ya wuce nashi fiyau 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 fiyau, wallahi sosai sosai. Da malam din an fi ɗauka wai tun da baƙo ne ya zo daga ina ne, Allahu a'lam. An da har da photocopy ne kutuban fa, har da photocopy ko an tsaya ne ana siyarwa da farko. Wani alhaji daga nan Ungorogo yake, daga nan Ungorogo, eh, kawai sai siye gaba ɗaya ce a raba. Ce oke. To mu me yasa ba kwa mana wannan ɗawainiya? Kuma wallahi kutuban da malam ya ta wuce wannan fiyau fiyau sosai. To kaga ko an fi son bako ya zo. To Allah mai girma da kuka datar da mu fi dal akhirah. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.